To me za ka faɗa kan cewa misali a ce misali mutum daga hukuncin kisa gashi ya fito waje?
Alhamdulillah, wannan al'amari ne na Allah wanda yake shi ke al'amuransa, kuma shi ke shirya su, kuma shi ke magance su.
Gaskiya ne.
Wannan abu ne daga Allah kaɗai.
Gaskiya abu ne daga Allah, amma kuma kana ganin cewa lallai ma'ana ƙoƙarin ita hukuma na ganin cewa ba a zalunci mutum ba ƙila yana da tasiri a wannan ko?
Yana da babban tasiri sosai, musamman hukumar mu ɗin ta Najeriya. Kamar yadda na ce maka, kansuliya ta Najeriya ta yi ruwa da tsaki kan bin al'amarin. Alhamdulillahi, abinda zan iya tunawa, shi mai gida kansul, idan aka ce ana kira na kotu, sai ya riga ni isa kotu.
Ma'ana yana zuwa da kanshi?
Ba yana zuwa ba, ni sai na same shi a kotu yana zaune yana jira. Wallahi duk sadda za a kira ni sai ya je, kuma sai ya riga ni a kotu. Duk abin da za a yi da abin da za su shiga su fito, alƙalan su shiga su fito, yana zaune. Kar har sai da ta kai da alƙalin ya ce, "Da Allah, wane ne wannan?" Ya tambaya, "Waye wannan?" Aka ce shine a Consul General Nigeria. Ya ce, "Da Allah ya je ya zauna ya huta."
Ya daina zuwa.
Ya zai ya daina zuwa, ya je ya zauna ya huta.
Masha Allah.
Wanda yake alhamdulillah akan kulawa da aka yi, alhamdulillah, ina ƙara godiya gare shi. Allah saka masa alkhairi, ya ja zamaninsa.
Amin ya rabbal alamin.